Da yawanmu da muka yi gwagwarmayan wannan kafa mulkin, dawo da mulkin dimokuraɗiyya a Najeriya, ba mu yi hasashen abubuwa da suka dinga faruwa a halin yanzu ba. Na farko shine bambancin dimokuraɗiyya da mulkin soja shine zaɓe. A halin yanzu zaɓe ya zama matsala. Mutane da ya kamata a ɗora a kan mulki ko a zaɓa, hanyar da za su hau kan mulki ya zamanto ko dai an gurɓatar da shi ko kuma an mai da shi kasuwanci na kuɗi. Daga 1999 zuwa yanzu, idan ka ga kuɗin da aka samu a matsayinmu na 'yan ƙasa, ba ka iya kwatanta shi daga lokacin 1960 zuwa yanzu. Saboda haka kuɗin da aka samu a halin yanzu, Najeriya ba taɓa samun dukiya kamar ta samu a wannan lokaci ba. Sannan ba ka iya kwatanta ayyukan da aka yi da kuma dukiyar da aka samu. Ana neman yanzu a mai da mulkin gado. Za ka ga duk wanda ya hau kan mulki ba so yake ya yi zaɓe ba, so yake ɗauko wani ya ɗora ta ƙarfi. Jam'iyyar da ake cewa jam'iyya ta jama'a ne, jam'iyya ta zama na gwamnoni, jam'iyya ta zama na shugaban ƙasa. Wanda suke so su za su ba, wanda ba su so su za su hana. A nan an kashe demokradiyya. A ce tun daga lokacin da aka kafa mulkin demokradiyya zuwa yanzu, a ce har yanzu akwai matsalar ruwa, har yanzu akwai matsalar wuta, har yanzu akwai matsalar tsaro a Najeriya, har yanzu akwai matsalar haɗin kan ƙasa a matsayinmu na 'yan ƙasa. A gaskiya shugabannin Najeriya sun kashe demokradiyya a Najeriya. Duk wani kafa da wani hanya da mutane masu gaskiya, masu adalci za su hau kan mulki, an riga an kashe ta. Rashin adalci da rashin gaskiya sai ya ƙara dawwamar da talauci a wannan ƙasa da Allah ya mata arziki. A lokacin mulkin soja babu ta'addanci, a lokacin mulkin soja babu sace-sacen mutane, a lokacin mulkin soja babu kashe-kashen mutane. Yau mun kai ga wani hali a ce mulki na demokradiyya ya kasa kare rayukan mutane, mulkin demokradiyya ya kasa hana sace-sacen mutane, mulkin demokradiyya ya hana kawo ƙarshen sace-sacen dukiyoyin jama'a. To za ka ga ko ta wannan ɓangare za a ce demokradiyya ta gaza. Kuma demokradiyya ba ne, a mutanen da suke kan mulki, 'yan siyasa, shugabanni, su suka kashe demokradiyya kuma za su ci gaba da kashe ta. To, kowa da laifinsa. Akwai laifin shugabanni. Laifin shugabanni shine sun ɗauko hanyar kashe demokradiyya. Mutane su yi kaka gida, su yi babakere, su ci mutuncin mutane, sun riga sun riƙe mulki, suna ganin duk wani hanya talaka zai samu sauƙi sun riga sun kashe ta. To ta haka irin wannan abubuwa shi ke jawo mulkin soja, shi ke rushe demokradiyya kawai. Duk inda ka ga an rushe demokradiyya a Afirka, da ƙasan Gabon, da Chad, da Sudan, duka hanyoyi irin na 'yan siyasar Najeriya aka bi demokradiyyar ta lalace. Ɓangaren su shugabanni kenan. Ɓangaren talakawa kuma shine duk inda aka ce al'umma sun ɗau hanyar kwaɗayi da bauta ma shugabanni, babu amfani da ilimi da tunani da sanin ya kamata, to za su ci gaba da zama cikin dawwama cikin talauci. Ka duba ƙasar Senegal, ai ba wai Najeriya ta fi da talauci ba ne, amma jama'an Senegal sun ajiye maganan taliya, sun ajiye maganan indomi, sun ajiye maganan atamfa roba-roba, sun zaɓi shugaba da suke ganin zai musu adalci a can ƙasar nasu. To a Najeriya yanzu talakan Najeriya zai iya ce maka ba zai yi zaɓe ba sai an ba shi kuɗi. Eh to shine ai tambayan da zaka ban shine, shin abin nan da za a baka kwana nawa zai maka? Shin abin nan da za a baka zai ma maganin yunwa? Abin nan da za a baka zai ma biya ma kuɗin makarantar yara? Abin nan za a baka zai biya ma kuɗin haya? Abin nan da za a baka zai biya ma kuɗin, zai zama jari a gare ka? Ai Senegal su ma ai sun fito a da sun zaɓi shi Macky Sall, ba su anshi kuɗi ba. Da ya zo ya koma yana mulki kama karya abin da suka ƙara kuma dawowa, suka kuma ƙi ansan kuɗin, suka zaɓi shi wannan wanda yake kai. To duk inda aka ce jama'a sun riga sun sayar da 'yancinsu, suna zaɓen mutane saboda kuɗin da za su ba su ko saboda yaudara na addini za a musu, za su ci gaba zama cikin matsala ne. Sannan jiya a kowane lokaci zai fi yau. Haka muka samu kanmu a ciki. Duk inda aka ce maka talaka ba zai tsaya ya ƙwaci kansa da kansa ba ta Ƙin ansan duk wani toshiyan baki da duk waɗansu yaudara da za a masa, ka ɗauki mutane masu aƙida ka ɗora akan mulki. Ai ko a Najeriya ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. To ka gani dai wannan gwagwarmaya ba ƙaramin wahala muka ci ba. Don tun da aka kama ni a 1995, 4 zuwa 5, sai da na shekara 4 a kurkuku. Suka kai ni Lagos, suka kai ni Port Harcourt kurkuku, suka kai ni Aba a jihar, suka sa mana ankwa. Don ya kamata a ce mun shekara 15 ne da ba don Allah ya ɗauki ran Abacha ba. To mu aƙidanmu ne na gwagwarmaya, aƙidanmu ne na tunkaran azzalumai. So ko da siyasa ko ba siyasa, ko da jama'a suka bi yamma, mu gabas za mu bi in muka san gaskiya muke, kuma za a dawo hanyar mu. To ko da yanzu mutane suna nuna cewa su siyasa da mulki sai da kuɗi, ba za mu ba da kuɗi ba. Amma mu mun tabbatar cewa a ba ku kuɗi, a ba ku taliya, a ba ku indomi, ku zaɓi azzalumai, a kan ku zai ƙare. Ni ba ni nadama a kan gwagwarmayar da muka yi. Najeriya ƙasa ce mai arziki. Arzikin da Allah ya sa a Najeriya bai sa a duk wani ƙasa na duniya ba. Ƙasar Saudi Arabia ba su da kogi, ba su da rafi. Najeriya akwai kogi da rafi guda 236. Najeriya ita ne ƙasa wanda yake daga arewacinta da kudancinta babu inda ba za ka shuka wani abu ya tashi ba. Najeriya ita ne ƙasan da za ka iya shuka auduga da ake shuka a Egypt da Pakistan. Za ka iya shuka rake da ake shuka a Brazil da Cuba. Za ka iya shuka kofi da ake shuka a Ethiopia. Za ka iya shuka koko da ake shuka a Ghana. Najeriya ne take da ma'adanai a cikin ƙasa. Akwai gwal, akwai silba, akwai lu'u-lu'u a wannan ƙasa wanda yake ma ba ɗiba ba. Akwai arzikin man fetur da gas. Sannan waɗansu ƙasan duk suna da wannan kuma ba su da mutane. Allah kuma sai ɗora mana mutane mutum ɗari miliyan 200 da wani abu. Tambayan da za mu ma kanmu shine, idan Allah ya ba ku kogi, in ba ku da ruwa a gidanku to laifinku ne. Idan ya ba ku man fetur, ba ku da fetur a cikin gidajen ku ya gagari ku, wannan laifinku ne. Idan ya ba ku rana, ba ku da wutar lantarki, wannan laifinku ne. Na biyu, ɓangaren tsaro. Ya za a ce maka ƙasa da take da sojoji da suka je suka yi yaƙi a Sierra Leone suka ci nasara, suka je Liberia suka ci nasara, suka je Congo suka ci nasara, suka je yaƙi a ƙasar Habasha suka ci nasara, suka je yaƙi a Somalia suka ci nasara, a ce maka wai Najeriya a halin yanzu sun kasa yaƙan 'yan ta'addan da in ka haɗa su duka duka wasu mutum 5,000 ko 6,000 ba. Wannan abin takaici ne. Na uku, ka duba arzikin da Allah ya ma Najeriya yanzu. An fi ƙididdiga cewa daga 1999 zuwa yanzu Najeriya ta samu kuɗi ya kai ya fi dala Amurka biliyan 250 zuwa 300. Sannan ka duba kuɗin da aka samu, sannan ka duba ayyukan da aka yi, za ka ga cewa aikin da aka yi bai kai kwata ɗin kuɗin da aka samu ba. Kuɗin da aka sace ba a magana. To za ka gansu sun hau gwamna ba su da kokobo, sun sauka masu dukiya. Sun hau minista ba su da kokobo, sun sauka masu dukiya. To 'ya'yansu da matansu da da suke su da ƙyar sha ƙyar, yanzu hau kan mulki sun zama da masu gaskiya da masu har ka rasa ma a Najeriya waye ke da gaskiya ke kan mulki, waye bai da gaskiya. Dan masu gaskiyan sun yi ji kuɗin da aka dinga sata a cikin bankin Najeriya. Ai shekarunmu ba su kai ga lokacin da za mu ce mun daina siyasa ba. Insha Allahu 2027, in dai da rai da lafiya, in kuma mai sama ya yarda, insha Allahu za mu fito a jihar Kano za mu yi takara. Sai wanda jama'a suka ce mu yi shi za mu yi, don su ke zaɓe insha Allahu.